Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Wasanni. Shirin Dandalin Wasanni yana zo muku daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke garin Gusau. Muna akan manhajar site inda ake kallon mu a dukkanin ƙasashen Afirka, ko a bibiye mu a YouTube channel ɗinmu na Al'umma TV Gusau. A cikin shirin na wannan mako, inda muke a mako na huɗu bayan dawowa hutu na gasar Premier League da sauransu, musamman ƙasashen da ake buga wasanni a ƙasashen Turai, wanda suka kama da Ingila, Spain, Italy, Germany da kuma Faransa. A wannan mako za mu fara da gasar ta La Liga. A La Liga da aka buga a wannan mako, inda ake mako na huɗu a can Spain in ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe ta samu nasarar doke ƙungiyar Real Oviedo da ci 2. Real Madrid ta yi nasarar doke ƙungiyar Real Sociedad da ci 2-1. Athletic Bilbao ta yi rashin nasara a hannun Deportivo Alaves da ci 1. Atletico Madrid ta samu nasarar doke Villarreal da ci 2-0, yayin da ƙungiyar Celta Vigo da Girona suka buga 1-1. Levante da Real Betis sun buga 2-2 a wasan da ake buga a mako na huɗu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano da ci 2-0. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ragargaje ƙungiyar Valencia da ci 6 ba ko ɗaya. So a cikin jerin wasannin da aka buga a can ƙasar ta Spain, ga yadda ƙungiyar ta Real Madrid ta samu nasara da ci 2-1, sai ku diba wasan ku. Da fatan kun ga yadda wasan ta Real Madrid ta kaya. A jadawalin na La Liga, ƙungiyar Real Madrid ta ci gaba da zama na ɗaya bayan da ta yi nasara a duka wasannin ta huɗu, inda take da maki 12. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce a mataki na biyu da maki 10, yayin da ƙungiyar Athletic Bilbao kuwa suke a mataki na uku da maki 9. Getafe a mataki na huɗu da maki 9, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal suke a mataki na biyar da maki 7. So masu kallon mu, daga La Liga kuma sai mu tai a can Ingila, inda a wannan mako aka buga wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A Premier League, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasarar doke Nottingham Forest da ci 3-0. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta doke Wolverhampton da ci 1 mai ban haushi. Everton da Aston Villa sun buga kunnen doki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta samu nasarar doke Leeds United da ci 1. Crystal Palace da Sunderland sun buga kunnen doki, yayin da ƙungiyar Bournemouth ta samu nasarar doke Brighton da ci 2-1. West Ham sun yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun buga 2-2 da Brentford, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasarar doke Burnley da ci 1. Manchester United sun kwashi kashinsu a hannu, inda ƙungiyar Manchester City ta doke ta da ci 3 a Etihad Stadium. So a cikin jerin wasannin da aka buga a can ƙasar ta Ingila, ga yanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da ci 3 ba ko ɗaya. Ga yadda aka yi wasan. So bayan da wasan ta Arsenal, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu nasarar doke Manchester United a derby da aka buga a Etihad Stadium. Erling Haaland ya jefa ƙwallo biyu, yayin da Foden ya fara zura ƙwallo a ragar ta Manchester United. Foden dai yanzu yana gab da cimma Sergio Aguero wurin zura ma ƙungiyar ta Manchester United ƙwallaye a wasan da aka bugawa tsakanin ƙungiyar ta Manchester City da kuma Manchester United. Ga yadda aka yi. Daga wasan ta Manchester City da Manchester United, a teburin na Premier League, ƙungiyar Liverpool ta ci gaba da zama ta ɗaya bayan da ta samu nasara a duka wasannin ta huɗu. Tana a mataki na ɗaya da maki 12. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal su ne a mataki na biyu da maki 9. Tottenham Hotspur suna a mataki na uku da maki 9, inda Bournemouth suke a mataki na huɗu da maki 9. Chelsea ce a mataki na biyar da maki 8. So masu kallon mu, kada a sha'afa, ana cikin shirin Dandalin Wasanni wanda yake zuwa daga gidan talabijin na Al'umma TV. Sai a dakace mu, za mu leƙa hutun rabin lokaci.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Yanzu shirin na Dandalin Wasanni kuma zai ci gaba.
So a yanzu kuma za mu tai a can Germany, inda ake buga wasan Bundesliga ake a mako na uku. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta samu nasarar ragargazar da ci 5 a shirye-shiryenta na ganin ta sake lashe kofin, bayan da a shekarar da ta gabata ƙungiyar Bayer Leverkusen ce ta samu nasarar samun kofin. A wasan da aka buga da ƙungiyar ta Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hamburger, an tashi wasan da ci 5-0. Ga da ita ma wannan wasan ta kaya. So da wannan nasara da ƙungiyar ta Bayern Munich ta samu, tana a mataki na ɗaya da maki 9, inda ƙungiyar Borussia Dortmund take bi mata a mataki na biyu da maki 7. Köln suna a mataki na uku da maki 7, yayin da FC St. Pauli suke a mataki na huɗu da maki 7. Eintracht Frankfurt suna a mataki na biyar da maki 6, yayin da Hoffenheim suke a mataki na shida da maki 6, sai RB Leipzig da suke a mataki na bakwai da maki 6. Daga Germany sai mu ta can ma a Italy, inda a can ma aka buga ƙwallon hamayya tsakanin ƙungiyar Juventus da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. A Serie A ɗin ma ana a mako na uku. Ga yadda ita ma wannan wasa ta kaya tsakanin ƙungiyar ta Juventus da kuma ƙungiyar ta Inter Milan. So da fatan kun ga yadda aka yi wannan wasa. To daga sakamakon na mako na uku a Serie A, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana ci gaba da zama a mataki na ɗaya, inda take da maki 9. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ita ce a mataki na biyu da maki 9, yayin da Udinese a mataki na uku da maki 7, sai Cremonese da suke a mataki na huɗu da maki 6. AC Milan suna a mataki na biyar da maki 6, AS Roma a mataki na shida da maki 6. So masu kallon mu, daga kuma jerin wasannin da aka buga, sai kuma mu shiga labarun da suka wakana a duka cikin wannan mako da ake ciki. Sai a saurari yadda labarun za su kasance. Kafin nan za mu leƙa hutun rabin lokaci, in mun dawo shirin zai ci gaba.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
So masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun na takaitaccen lokaci. Za a iya kallon Al'umma TV a YouTube channel ɗinta na Al'umma TV Gusau, ko kuma a bibiye mu a shafin mu na Facebook na Al'umma TV Gusau. Wataƙila Nuno Espirito ya maye gurbin Graham Potter na West Ham a matsayin koci. Nuno Espirito dai, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta raba gari da shi a makon da ya gabata, yana neman ƙungiyar da za ta sake ɗaukarsa. Graham Potter kuwa yana ci gaba da samun ƙalubale a ƙungiyar tashi ta West Ham, inda ko a wannan mako sai da ƙungiyar ta yi rashin nasara. Ana sa ran idan har ƙungiyar ta West Ham ta cimma yarjejeniyar raba gari da Graham Potter, Nuno Espirito ne ɗan ƙasar Portugal zai maye gurbin shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tun bayan zuwan Ruben Amorim a ƙungiyar ta Manchester United, ƙungiyar ta fuskanci jefa ƙwallaye da aka mata har su 71 a cikin wasanni 47 da ƙungiyar ta buga. Amorim dai ya yi nasara a wasa takwas, yayin da rashin nasara a wasa 16, tare da yin canjaras sau bakwai a cikin wasanni 31 da ya jagoranta a ƙungiyar ta Manchester United a gasar Premier League. Haka zalika, Cristiano Ronaldo ya anshi tagullar zinare a ƙasar Saudi Arabia bayan da ya zura kwallaye 25 a kakar wasan da ta gabata. Wannan ne dai karo na biyu da Cristiano Ronaldo ya ɗauki ya samu wannan kyauta a Saudi Arabia. Yanzu dai za a iya cewa Cristiano Ronaldo ya samu irin wannan kyauta a duka ƙungiyoyin da ya jagoranta, tun daga ƙungiyar Manchester United, Real Madrid, Juventus da kuma ƙungiyar ta Al Nassr. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fidda 'yan wasa biyu daga cikin jerin 'yan wasan da za su riƙa ɗaukar atisaye a ƙungiyar. Daga cikin 'yan wasan sun hada da Alex Disasi ɗan ƙasar Faransa da kuma Raheem Sterling ɗan Ingila. 'Yan wasan biyu dai sun kasance 'yan wasan da suka kasa samun wata ƙungiya da za su koma a yayin saye da sayarwar 'yan wasa da ya gudana a watan Agusta. Tun dai ƙungiyar ta Chelsea ta fidda su a cikin jerin 'yan wasanta saboda rashin samun ƙungiya, kuma kocin na Chelsea Enzo Maresca Ya ayyana cewa 'yan wasan ba su cikin 'yan wasan da za su iya tafiya a tsarin da yake buƙata a ƙungiyar ta Chelsea. To daga wannan rahoto kuma za mu a Champions League, inda a wannan mako za a dawo gasar ta Champions League. A shekarar da ta gabata dai ƙungiyar PSG ita ce take riƙe da kambun gasar bayan da ta doke ƙungiyar Inter Milan da ci 5 a gasar ƙarshe da aka buga. A wasan ƙarshe da aka buga. Ƙungiyar ta PSG a wannan mako za ta kara da ƙungiyar Atalanta, yayin da Liverpool za su kara da Atletico Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax kuwa za su buga ƙwallo da ƙungiyar Inter Milan. Sai a sauran wasannin kuwa, Athletic Bilbao za su kara da Arsenal a ranar Talata, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za su buga da Union Saint-Jean. Real Madrid za ta kara ƙwallo da ƙungiyar Olympique Marseille. Juventus kuma za su karɓi bakuncin ƙungiyar Borussia Dortmund da take wasa a Germany. Benfica za su kara da Qarabag, yayin da ƙungiyar Tottenham su buga da Villarreal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta buga wasanta da ƙungiyar Bayern Munich a ranar Laraba. To duka a nan ne shirin na dandalin wasanni zai dasa aya. A madadin kowa da kowa, musamman mai gidan gidan na Alhaji Bashir Sanda Gusau, sai kuma shugaban da ya sa ni da ku Ibrahim Abdulmalik. Ni da nake shirya shirin a kowane mako kuma nake gabatarwa, Bashir Ibrahim Umar, nake cewa da ku mu haɗu a wani makon.